Yadda za ka samu tallafin karatu daga kamfanin MTN. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan ne zuwanka na farko baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kai mana like akan wannan bidiyo, mun gode. Kamfanin MTN zai bayar da tallafin karatu ga waɗanda suke matakin karatu na digiri da kuma college, sannan da NCE, waɗanda suke ɓangaren kimiyya, suke karantar kimiyya da fasaha, da kuma masu larura ta musamman, wato waɗanda suke ɓangaren karatu na kurame da dai sauransu. Kamfanin MTN ya shirya tsaf domin bayar da tallafi na karatu wanda za a tallafa da kimanin tallafi na 200,000 ga duk wanda ya cancanta. Saboda haka ne suke turo da saƙon ga wasu daga da suke amfani da layin MTN. Wasu ana turo musu da saƙon, za ka ga saƙon kan cewa MTN zai ba da scholarship, sannan wasu kuma ba a turo musu ba. To da wanda aka turo masa da wanda ba a turo masa ba, kai tsaye zai iya shiga link ɗin da za mu ajiye a description, wanda shi ne wannan kamar haka, za mu ajiye shi a description, mtnonline.com/scholarship. To bayan ka danna link ɗin, zai kawo ka shafin nasu. Saboda haka za mu ajiye link ɗin nasa a description, sai ku danna shi kamar haka. Da kun danna, kai tsaye zai buɗe, zai kawo muku shafin da za ku cike tallafin karatu wanda MTN, kamfanin MTN zai bayar. So idan kun duba nan, gashi nan sun yi bayani akan irin abubuwan da suke buƙata da kuma waɗanda suka cancanci a ba su wannan tallafi na karatu, wanda tallafin za a tallafa musu da tallafi ne na kaman 200,000 a farkon shekara kuma har zuwa ƙarshen karatunsu dai, kamar yadda suka bayani. Wanda idan kun dudduba a nan, to za ku gani. Misali nan gashi nan waɗanda suke ɓangaren science and technology, nan kuma waɗanda suke na ɓangaren kurame kenan da dai sauransu. Saboda haka sai ku yo ƙasa domin cikewa. Idan kana wannan ɓangare ne, to za ka shiga nan, nan kuma ɓangare na marasa ji, wato kurame kenan, su kuma wannan za su shiga domin su cike form ɗin nasu. Sannan kuma za a rufe a ranar August 15 ga watan August, kamar yadda suka rubuta. Saboda haka idan kana so za ka cike ne, sai ka shiga nan wurin kamar haka. Da ka danna, za su baka form, wanda a nan ne za ka ciccike dukkanin abubuwan da suke buƙata. Komai da komai za ka cike shi, da ka cike kuma daga baya duk wani abu za su sanar da kai. To ga shi nan za ka sa sunanka ne, sunan mahaifinka, sunanka, shekarunka da local government ɗinka da state ɗinka da sauransu. Bayan nan sai ka yi next. To a next ɗin ma akwai wani abin da za ka sake cikewa, duk dai ba zai gagara ba, sai ka cike. Waɗanda suke kurame ko wanda ba sa ji, to su kuma nan za su shiga. Idan sun shiga nan, to a nan su ma nasu yake wanda za su cike. Daga nan za a kai su wani pejin wanda za su ƙarasa cike sauran bayanan nasu. Da haka wannan dama ce ga dukkanin wani wanda yake da buƙatar samun tallafin karatu. Idan Allah ya sa da rabonka, sai a gwada. Kada mutum ya ce wai ba zai gwada ba domin baya ganin zai samu da sauransu. A'a, abin na mai rabo ne, idan da rabo za ka samu. Saboda haka sai ƙarshen wannan bidiyo kenan, sai a saurara a ji wani ɗan rikodin wanda na kira su, na kira kamfanin MTN ɗin, muka yi zance daga ɗaya daga cikin ma'aikatansu domin na tabbatar shin abin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Ya shaida mani gaskiya ne, saboda haka sai a saurara a ji, a yi sauraro lafiya. Na gode.
Barka dai, sunana Ahmad Adamu.
Yawwa Ahmad, barka dai.
Yawwa, barka dai. Fatan ana lafiya. Eh, yawwa, tambayar da nake yi shine na ga an turo min da wani saƙo ne daga kamfanin MTN.
Okay.
Yawwa, saƙon yana nuna cewa akwai wani tsari na MTN Scholarship wanda za a ziyarci shafin mtnonline.com/scholarship. To a nan za a ga ƙarin bayani. To shine nake so in ji, shin saƙon daga gare ku ne? Idan daga gare ku ne, ina so a min ƙarin bayani akan shi tsarin MTN Scholarship ɗin.
Ana so ka samu bayani akan MTN scholarship da aka turo maka.
Eh.
Eh, saƙo daga gare mu ne.
Ok, eh, yanda tsarin yake wai scholarship ɗin ya yake?
Wa 'yan makaranta ne, da 'yan university da 'yan polytechnic, sannan kuma 'yan wato NCE.
Na'am. Eh.
In kana so ka samu cikakken bayani da inda za ka yi applying, an turo da link ɗin a cikin saƙonin, akwai link ɗin.
Eh, haka ne.
Ok, kenan da wanda aka turo da wanda ba turo ba, kowa da kowa zai iya cikewa.
Kace mene?
Na ce da wanda aka turo wannan saƙon da kuma wanda ba turowa ba, kowa zai iya bin link ɗin sai ya je ya cike.
Eh, ba wai an shirya wa wasu ba ne, da kowa ne.
Ok, da kowa ne sai dai.
Wanda suke nan eligible.
Mhm, a gane. Kawai dai za a bi link ɗin ne sai a je a cike abubuwan da ake buƙata.
Eh, university da college sannan kuma da polytechnic. In kana university ne, ka ya zamana kana guda 3.05 da ɗigo biyar, wato kana GPA ka 3.5.
Eh. Eh. Eh, na'am.
Sannan polytechnic kuma 2.5, in kuma sorry, college ne kuma shi ma yana nan 2.0.
Eh. Ok, na'am. To shikenan, na gane, na fahimta.
Alright, to mun gode.
Yawwa.
Sai na huta lafiya.
Yawwa, sai anjima.